Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Duniya Ne, littafin marubuciya Hafsat Eladan, wanda Rakiya Ahmad Lere ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda dan Kabir na da baiwa da nasibi, wanda duk abin da ya taɓa Allah kan sauƙaƙa shi. Babu wata shakka Alhaji Aƙilu ke sakarwa Kabir komai, don dama duka yaran nasa 'ya'yan 'yan uwa ne da na abokanan arziki. Kantina wajen 10 ke gare shi a kasuwar, kowanne kuma ana harkan kuɗi sosai, sai dai kamar yadda aka sani. Idan irin hakan ta faru, sai a hankali dole a samu ana cuwa-cuwa da cutar Ubangida idan aka samu shugabanni a gurin ɓata gari. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Alhaji Biliya shi ne ƙanin Alhaji Aƙilu da yake binsa, kuma shi ne manaja, shi ke kula da duk wasu harkokin shagunan Alhaji Aƙilu. Mutum ne mafaɗaci, maƙetaci. Don kowa tsoronsa yake ji kada ya kore shi, yana wadaƙa da dukiyar Alhaji san ransa saboda ganin shi ne shaƙiƙinsa a duk kasuwar, tun da ba shi da ɗako jika, duk wanda suke gurin alfarma suke ci, shi da yake ɗan uwansa shi ne ya kamata ya ci dukiyarsa. Ya yi aure a ciki, ya ja wani kasan a ɓoye, yana wani kasuwancin ba tare da sanin Alhaji Aƙilin ba. Dan Alhaji Aƙilu ba shi da mugunta ko sanya ido, ya sakar wa yaransa sosai. Alhaji Biliya ne kawai matsalarsu. Don ko Alhaji ya sanya hannu a baiwa wani taimako a cikin yaran, idan buƙata ta taso ta gida ko ta karatu, sai Alhaji Biliya ya ga dama zai bayar, ko kuma ya raba abin da za a bayar biyu ya ba da rabi, ya ɗure rabin a aljihunsa. Babu damar mutum ya yi ƙorafi saboda tsoron Alhaji Biliya. A hankali, a hankali, yau da gobe, har Alhaji Aƙilu ya fara gano shi, domin akwai lokacin da azumi ya kama, kamar yadda Alhaji Aƙilin ke fitar da kayan abinci mota-mota ana rabawa al'ummar musulmai 5 ga watan azumi. Ya zo ya baiwa Alhaji Biliya umarnin abin da za a fitar da irin rabon da za a yi a ƙa'ida. Kowane yaro na shagon za a bashi na 'yan sashensu ne, zai je ya raba, kuma duk ta hannun Alhaji Biliya. Amma a wannan shekaran sai ya ƙi, maimakon hakan ma sai ya raba kayan gida biyu, ya bayar da rabi ga amintaccensa a shagon, wato Lawal, wanda tare suke komai, don duk wanda ke son ci gaban zamansa a gurin dole ya bi tsarin Alhaji Biliya da ya shimfiɗa. Sai da ya tabbatar an fitar da kayan, ya ɗebo wanda ya ga dama, ya baiwa iya waɗanda ya so. Kowa yana kallon abin da ya faru, ana cike da al'ajabin rashin tsoron Allah irin nasa. Banda haka, wata irin wannan na alfarma wanda kowa ke son aikata alkhairi da yin sadaka da kyauta don samun rabauta, amma shi Alhaji Biliya an bayar amma ya raba ɗin ne yake ganin ƙyashi. A wannan lokacin kowa ya san Alhaji Biliya ya yi almundahana, sai dai babu ikon magana illa tsegungumi da wasu daga cikin yaran ke yi. Hankalin Alhaji Biliya a kwance, saboda ya san Alhaji Aƙilu a ranar zai ɗaga Saudiya, ya tura kaya za a fitar masa da su, a kawo masa kuɗinsu. Ai kuwa sai aka yi rashin sa'a a lokacin tafiyarsa Alhaji Aƙilu ba ta yiwu ba, don sun sanya ran za a kira su a safiyar ranar. Ya fito zai iso kasuwa kenan ya haɗu da ƙatuwar mota ta kamfaninsa cike da kaya. Babu shiri ya saurin sanya direban ya je ya tsayar da motar, cike da mamakin inda za a je da kayan irin haka. Ai kuwa dai Lawal yana ganin mai gida da kansa, gabansa ya faɗi, don shi ne zai fita da kayan. Gumi ya keto masa. Alhaji Aƙilu ya cika da mamaki don ganin yadda rashin gaskiya ta bayyana ƙuru-ƙuru a idanuwansa. Ya hauka makame. A take Alhaji Aƙilu ya ce su juyo shi da kayan a mayar da su, kuma su same shi a gida shi da Alhaji Biliya. Sannan Alhaji Aƙilu ya juya gida cike da al'ajabin abin da ya faru.
Lamarin ya firgita Alhaji Biliya matuƙa, babu yarda ya iya ne, tilas ya isa gidan Alhaji Aƙilu shi da Lawal, yayin da yaran Alhajin hakan ya yi masu daɗi matuƙa. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Yau asirin Alhaji Biliya ya tonu. A katon falon Alhaji Aƙilu suka zauna, Alhaji Biliya kai ƙasa cikin kunya, Alhaji Aƙilu ya dube shi yana cewa, Biliya, ko kusa ban ji daɗin abin da na same ka ka aikata ba, me ya kai ka biye wa shaiɗan, ka tura kanka cikin abin da zai cutar da kai? Yanzu ashe idan dukiyar nan taka ce, ba za ka iya taimako ba kenan ko? Biliya, me ya amfanin dukiyar da za ka amfani da ita kai kaɗai? Abin da ka bayar ai shine rabonka na lahira. Wannan kaya ba naka ba ne, me su ya bayar a rabawa al'umma, kai kuma ka ce a'a. Ka zo da naka san zuciyan, yanzu idan ka ci kuɗin nan, ka san me ka ci wa kanka kuwa? Ban san tsawon lokacin da ka ɗauka kana aikata hakan ba. Biliya, kai ɗan uwana ne da na ɗauki amana na baka, me yasa kake ƙoƙarin cin amana ta? Wannan san ba hali mai kyau ba ne. Biliya, me yasa hakan ne? Alhaji Biliya cikin nauyin baki ya ce masa, ai min afuwa Alhaji, wallahi ni ma ba halina ba ne, kuma ban taɓa kwatantawa ba sai a wannan karan, kuma sharrin shaiɗan ne, a yi min afuwa, insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Alhaji Aƙilu ya kaɗa kai, ita zuciya mungun nama ce, duk wanda ya biye mata babu shakka za ta kai shi ta baro, sannan shaiɗan maƙiyinmu ne, yana nan yana kai kawo a tsakaninmu, ko yaya ya ga za a yi aikin alkhairi baya son sa, saboda haka a kullum mu ringa neman tsari da shi. Ka kula Biliya, ba na son na sake kama ka da laifi makamancin wannan. Yanzu idan kai da kake ɗan uwana ka cuce ni, to wanda ya zo daga waje fa ga misali kenan. Ya juya gun Lawal, ka haɗa baki da Lawal ka nuna masa cuta. Abu ce mai kyau kenan, da zarar ya samu dama shi ma ai zai ce zai gwada, tun da kai ma ya ga kana yi. Duk abin da aka same shi ba ta hanyar halak ba, wallahi masifa ce da bala'i wanda mutum zai dana sanin cinsa ranar lahira. Don haka ina horonka da tsayawa akan gaskiya ɗaya, domin ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai ƙaryarka ta ƙare. Don haka ka kula, ka zamo mai horo da kyakkyawan aiki da hani da mummuna, amma hakan ba za ta samu ba sai kai ma ka kori shaiɗan, ka tsarkake zuciyarka. Alhaji Biliya ya sake dukar da kansa ƙasa. A yi min afuwa Alhaji, insha Allahu wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Lawal ma ya ƙasa da kansa ya ce, a yi min afuwa yallaɓai, sharrin shaiɗan ne. Alhaji Aƙilu ya ja numfashinsa ya ce, to Allah ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan, sai a yi ƙoƙari a yi rabon kamar yadda aka saba, duk wanda ya taimaki wani shi ma Allah zai taimake shi. Kuna iya tafiya. Jiki a sanyaye suka fita cikin kunya. Alhaji Aƙilu ya rufe idanuwansa ransa babu daɗi, kama Alhaji Biliya da ya yi da irin wannan cutar ya yi masa ciwo matuƙa, baya son cin amana ko rashin gaskiya, ya riƙi ɗan uwansa da zuciya ɗaya, ya ɗora shi bisa kan dukiyarsa, kasancewar Allah bai ba shi haihuwa ba, amma zuwa yanzu ya fara kokwanto game da Alhaji Biliya. Anya zai iya riƙe masa amana kuwa? Ya ji idansa ya ciko da ƙwalla na tausayin kansa, rashin ɗa akwai ciwo matuƙa. Wannan ya sa Alhaji Aƙilu ƙara ɗora buri a kan Kabiru, saboda ya amince da shi 100%. Fara zuwan Kabir kasuwa ko kusa bai yi wa Alhaji Biliya daɗi ba, domin ya san yaron, ya san mahaifinsa, ya kuma san yadda Alhaji Aƙilu ke girmama Alhaji Suleiman. Sai kuma gashi ya ga irin kulawar da Alhaji Aƙilin ke baiwa Kabiru, ko shi da suka fito ciki ɗaya baya bashi. Bayan wannan ma ya ga alamun yaron na daban ne, da ƙyar ne idan zai iya sarrafa shi kamar yadda yake sarrafa sauran yaran nasu. Saboda haka tun a lokacin ya tsane shi, dan dai nasihan Alhaji Aƙilu tuni ta buruwa, kusan ma a lokacin da ya yi masa da ya tashi tafiya ya kakkaɓe masa ya bar masa abinsa ya fice. A ganinsa idan bai ci ba a banza wasu za su ci, shi da ba shi da magaji, idan shi ɗan uwansa bai yi wadaƙa da dukiyarsa ba, to waye zai yi? Amma matuƙa ya canza taku don gudun kada alhajin ya sake kama shi da laifi.
Don ma ya san yayan nasa mai haƙuri da kawar da kai ne kuma bai da sanya ido, amma dai ko kusa bai yarda da cuta ko rashin gaskiya ba. Saboda karatu, zuwan Kabiru kasuwa ba kullum ba ne, sai ranar da ba shi da darasi ko ranar da ba su da makaranta ko idan an yi hutu. Amma duk da haka dole ne a sallame shi in dai ya je, ko da kuwa da yammaci ne ya je idan ya zarto daga makaranta. Babu yadda Alhaji Biliya ya iya, dole yake bashi, amma fa ba yadda aka ce ba. To shi ma Kabir ɗin tun fara zuwansa sai ya ji sam hankalinsa bai kwanta da Alhaji Biliyan ba, bai san dalili ba, tunda ba daɗewa suka yi tare ba, amma a hankali ya fara jin wasu daga cikin halayyarsa daga bakin sauran yaran shagon. Sosai ya ji tausayin Alhaji Aƙilu, ganin yadda Ubangiji bai bashi haihuwa ba, kuma gashi bai yi sa'ar ɗan uwa ba. Kabiru mutum ne mai alkhairi da kyauta, don haka ne duk abin da ya samo zai kawo gidansu, na mahaifiyarsa daban, na uwar riƙonsa daban, sannan na Hajiya Atina daban, wanda kwata-kwata ta tsani yaron. Ganin yadda lokaci guda yake nema ya zamo mutum, ya daɗa gogewa da wayewa, duk wata ɗawainiyan karatunsa Alhaji Aƙili ne. A lokacin mahaifiyarsu Hajiya Binta ta kwanta rashin lafiya, ciwon hanta ne ya sanya ta a gaba. Da farko dai ba a yi zaton ita ba ce, aka shiga ɗirka mata magungunan gargajiya na shawara, sai da ciwo ya yi ƙarfi aka je asibiti aka gano hanta ce. To fatin daga lokacin yau da lafiya gobe babu. Ta kwanta a asibiti ta fito, kowa hankalinsa a tashe yake, musamman ma dai 'ya'yanta, balle fa Kabir, dan har Ni'ima da ke gidan aure ta fi shi nutsuwa a lokacin haihuwar ta biyu. Hatta Hajiya Aishatu ba ta da natsuwa kwata-kwata, dama ita ce mai jinya. Dan kuwa Hajiya Binta macen arziki ce, tun da zaman aure ya haɗa su ba su ko taɓa sa'insa ba, domin haƙuri da haƙuri ne ya haɗu, balle mai gidan da duk cikin matan nasa ya fi son Hajiya Binta, ita ce matarsa tun ladan noma, sannan ita ce uwar 'ya'yansa manya, ga ɗimbin kawaici da haƙuri da ke gare ta. Hajiya Atina ce kawai babu ruwanta, don ko asibitin ma bata je ta duba ta ba, sai da ran alhajin ya ɓaci, ya shiga har ɗakinta ya balbale ta da faɗa. Wai Atine, me kika ɗauki rayuwa ce da duniya, a ce ɗan uwanka musulmi kuma abokin zamanka a gidan aure, yana fama da cuta, amma sannu ta fatar baki ta gagara, wani irin bakin kishi ne wannan? Me Binta ta tsare miki ne da kike gaba da ita irin wannan, bayan ita kika shigo kika samu? To wallahi ba zan ɗauki wannan jahilcin ba, tun wuri ki dawo hankalinki, ciwo kuma ya san ƙofan ɗakin kowa. Sannan ya juya ya fice ya bata guri. Sai ta fara kukan munafunci, wai yana mata fatan cuta don ta ƙi zuwa ta duba matarsa wanda ta mallake shi, baya duban kowa sai ita da 'ya'yanta. To wallahi ita ba za ta yarda ba, idan ita wancan matacciyar zuciya gare ta, tana nufin Hajiya Aisha kenan, tana biye musu suna taimakonta saboda ɗanta ya fara zama wata tsiya, to ita ko duniya za su mallaka musu ba su isa da ita ba. Da suka dawo gida, da ƙyar ta leƙo ɗaki ce wa Hajiya Bintan sannu, babu komai a zuciyarta, ta amsa mata domin Hajiya Binta ba ta da ƙullata ko ta sanya tunanin wani a cikin ranta. A lokacin Hajiya Binta ta warke garau kamar ba ta yi ciwo ba, don har Alhaji Aƙilu na cewa ko za a fita da ita waje ne. Alhaji Suleiman da Kabir suka ce a'a, ba za a yi hakan ba, ai hankalin kowa ya kwanta, ana ta tsokanar ta ma saboda har wasiya ta ringa bayarwa, tana roƙar gafara, tana ganin ba za ta tashi ba. To sai dai sati ɗaya tsakani ciwo ya sake tayar mata da tsakar dare, a daren suka wuce asibiti, aka kwana a kanta. Ai kuwa kafin asubahi Hajiya Binta ta ce gagarin nan, Allah ya karɓi kayansa. Tashin hankali Kabir dai a zuba aka ɗauke shi, ya faɗi ya sume. Hajiya Aisha ma sumewar ta yi. Kai, ranan sun ga tashin hankali, domin zuwan Ni'ima ma da ta ga abin da ke faruwa, ita ma sahunsu ta bi kamar ma mai aljanu. To hatta Usman kamar ruwan idanuwansa zai tsiyaye shi da alhajin. Bayan sun farfaɗo ne aka haɗo su da gawa suka dawo gida, inda suka ruɗe gidan da kuka. Cikin matuƙar tashin hankali wannan gagarumin rashin, hatta mai gidan kai da ka kalle shi Ka san a firgice yake kawai, ƙarfin hali ne kawai yake yi. Da kansa ya shirya matarsa yana hawaye. Dan Aishatu tana ɗakin zazzaɓi ya rufe ta, ya zauna ya tsira mata ido bayan ya gama haɗa ta yana cewa, "Na yafe miki Binta, duk abin da kika yi min cikin rashin sani, ina miki fatan samun aljannatar Firdausu maɗaukakiya, biyayyar da kika yi min Ubangiji ya baki lada, ni kam baki mun komai ba, halinki na gari ya bi ki, Allah ya sa annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ya karɓi baƙuncinki." Sai ya fashe da kuka. Alhaji Aƙilu da yake shi ma ya zo ya janye alhajin yana hawaye shi ma, daga nan yaranta suka shiga kowanne ya mata addu'a. Kabir dai dauriya kawai yake yi, amma idanuwansa tsiyayar ruwan hawaye kawai yake, balle kuma Ni'ima da take ta rusar ihu, ana ta faman rarrashinta. Hajiya Aisha ma da ta daure ta zo ta mata addu'a har da Hajiya Atine, dan ta shigo ta ganta sai dai ko kusa babu alamun hawaye a idanuwanta, balle a ce mutuwar ta buge ta. Ita dama tuntuni take fatan irin wannan ranar da maƙiyarta za ta bar duniya, to gashi nan kuwa ta bar mata faɗin duniyar, ita kuwa sai ta ɗora ɗamarar zama a cikinta. Kwana 7 aka ɗauka ana karɓan gaisuwa, gaskiya sun ji mutuwar ba kaɗan ba, kowa ka gani ya je me har aka share makoki, kowa ya watse aka bar su da jimami da alhinin rashin Hajiya Binta, mutuniyar arziki wanda ta samu kyakkyawar shaida daga al'umma, kowa ya buɗe baki alkhairinta yake ambato. Da Alhaji Aƙila aka yi bakwai, ya kawo wa Alhaji Suleiman kayan abinci sosai da kuɗi masu dama, tun da shi a yanzu zaune yake a gida baya fita, kasancewar yana fama da matsalar ciwon ƙafafuwa wanda ya daɗe yana yin sa. Hakan nan Alhaji Aƙilu ya kira Kabiru da sauran yaran Ni'ima da Usman, ya musu nasiha, ya ba su haƙuri, sannan ya musu alkhairi, musamman ma mutumin nasa Kabiru. Bayan nan Ni'ima ta koma gidan mijinta, aka kulle ɗakin Hajiya Binta, Usman ya koma gun Hajiya Aishatu. Dama Kabir a gurinta yake shi tuntuni, komai nasa yana gurinta, hira da wasu abubuwa ke kai shi ɗakin mahaifiyarsa. To gashin yanzu ma za ta riƙe su ga baki ɗaya, rayuwa kenan. Allah ka samu cika da imani. Rayuwa ta ci gaba da tafiya yadda ya kamata, Kabir ya tsaya sosai ya yi karatunsa da jajircewan uban ƙwarai Alhaji Aƙilu. Cikin shekaru 3 har ya kusa kammala digiri ɗinsa a kan kasuwanci ya yi, kuma cikin lokacin ya zama babban mutum. Kamala ta cika shi, dama shi mutum ne mai cika ido da kwarjini, kasancewar yana da gaɓoɓin jiki masu tsayi da kauri. Zuwa lokacin tuni ya fara zama wani abu a harkan kasuwanci. Alhaji Aƙilu tuni ya ba shi matsayin mataimakin manaja, wato Alhaji Biliya daga shi sai Kabir, don haka ma duk wani abu da zai yi sai da sanin Kabir, duk da cewa Kabir baya sanya ido cikin al'amuran, amma tuni ya lura da irin babakeren da Alhaji Biliya ke yi da dukiyar Alhaji Aƙilu. Matuƙa abin ke ci masa tuwo a ƙwarya, don kuwa babu abin da ya tsana irin rashin gaskiya a ko'ina, balle Alhaji Aƙilu da yake yi wa kallon uba a gare shi, kullum burinsa ya faranta masa, ya kawo hanyar ci gabansa. Da farko Alhaji Biliya ya nemi su haɗa kai da Kabir su rinƙa cutar su, cikin hikima da dabara yake jinsa a jiki, amma sam Kabir ya ƙi bayar da goyon baya, a maimakon hakan ma a kullum tunaninsa ta yadda zai yi wa tufkar hanci ne a daina irin wannan cutar. Tun da ya zo dai ya yi nasarar hana cuwa-cuwan da ake yi na raba abinci da kayan azumi, ya sanya ido da ganin an yi rabon gaskiya yadda komai yake. Wannan abin ya tsaya wa Alhaji Biliya a rai sosai, don duk yadda ake tsoronsa da shakkarsa ya lura Kabir shi baya yi, ko kuma dan shi yana ganin yana da ƙarfi ne a gurin mai gidan ne. Wannan ya sa dole yake ɗaga masa ƙafa, amma yadda ya tsani mutuwarsa, haka ya tsani Kabir. Dan yanzu ko zakka za a fitar, Alhaji Aƙilu Kabir yake sanyawa a gaba, ko an saka Alhaji Biliya a kai to Kabir na ciki saboda amincewar da Alhaji Aƙilu ya yi da shi. Kabir ya riƙe gaskiya matuƙa kuma ya kawo wa Alhajin ci gaba ta fannin kasuwancinsa. A yanzu ko sarin kaya da sauran kasuwanci shi Alhaji Aƙilu ke turawa.
To shi Alhaji Biliya dama ba yawon ya fi so ba saboda bai sanya wahala, so yake ya rinka ci a bulus, don haka yake murna da tafiye-tafiyen Kabir. Don ya lura idan yana nan ido yake sanya masa, duk da dai bai taɓa kama shi da cuwa-cuwa ba. Ya haɗa shi da ɗan uwansa, hatta sauran yaran alhajin sun yi murna da zuwan Kabiru, don kuwa wani abun an daina tauye musu na haƙoƙinsu, shi yasa Kabir ya farin jini a gurinsu. Kabir na kammala karatunsa sosai ya faɗa wa kasuwanci, tuna Alhaji Aƙilu ya mallaka masa motar hawa, ya ba shi gidan zama mai azabar kyau, saboda irin gagarumar ribar da yake kawo masa cikin kasuwancinsa, ga uwa uba gaskiya da ya riƙe masa. Abin ya ƙona ma Alhaji Biliya rai na yadda yaro ƙanƙani ya zo yake neman kere shi a gurin ɗan uwansa. A ganin ma nan gaba Alhaji mayar da shi ɗansa zai yi, ko kuma shi Kabir ɗin ya sa a kore shi. Yadda yake matuƙar shanawa da dukiyar ɗan uwansa, musamman wani lokaci da alhajin ya zauna yake yaban Kabir ɗin a gabansa, har da cewa ya kamata ya yi koli da halayen Kabir, wanda gashi daga zuwansa komai ya sauya, ya ta kwarzanta irin ƙwazonsa da tutiyar yana riƙe masa amana 100%. Alhaji Biliya ya ji a duniya babu wanda ya tsana sama da Kabir, ya kuma shiga fafutukar neman hanyar da zai ga bayansa, don ba zai yiwu ya zuba ido yana ji yana gani ya kawo ƙarshensa ba, don ba zai manta ba akwai wani lokaci da Kabir ɗin ya kama shi da fitar da wasu kaya na maƙudan kuɗaɗe ba tare da sanin Alhaji Aƙilun ba. Bai gane ba sai da kayan suka fita har kuɗi suka shigo. Alhaji Biliya ya tura su cikin akaunt ɗinsa. Kwatsam waɗanda ya tura wa kayan suka nemi Kabir da cewa a ƙaro musu kayan. Ya yi mamakin sanda aka fitar da kayan, da ya bi komai a hikima sai da ya gano bakin zaren. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kwashe. A madadin marubuciyan wannan littafi Hafsat Eladan, sai wacce ta aiko mana da littafin Rakiya Ahmad Lere, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan mun shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.